Duk lokacin da ka ce wa matarka in kin hita akan aurenki, to duk yadda shedan zai zuga ta, sai ya zuga ta hita. Abinda mutane ke manta, Annabi alaihi salatu wassalam ya ga a hadisi da ke cikin Sahihu Muslim, yake cewa duk lokacin da sahiya ta waye, shedan yakan tattaro yaran shi, ya ce kowa ya je ya banna ya dawo. To ya aka gama banna aka dawo, kowa zai tambaye shi, kai mi kai? Wannan sai ce yayi kaza. Kai mi kai? Ya ce wannan ya ce na sa wani ya kashe mutum. Kai wannan mi kai? Ce na sa wani ya mari wani. Kai mi kai? Na sa wani ya yi sata. In wani ya zo ya ce ni na sa wani ya saki matar shi, to sai shi ɗaya ce yauwa, ya ce matsozo, kai ne babban mutum. Da haka sai ya sa mai hullar girmamawa, garadan shi yake, saboda ya san ko an dawo an yi sulhu, auren nan ya samu matsala, igiyar nan ta tsinke har kiyama ba za ta dawo ba. To da haka in ka ce mata da kin hita, sai ka ce akan aurenta, to duk yadda yaron shedan ɗin nan zai ya dingiza ta ta hita dan ya je ya samu wannan girmamawa, sai yayi. Da haka ba dubara ba ce, mace ba ya mata barazana da saki. In kaga namiji ya kai matakin da ba yadda zai iya yi ya ladabtar da matar shi sai da barazanar saki, to baka da dubara, baka da dubara a rayuwa.